أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. Yana daga aiki na farko kamar yadda dai muka koro na tijjanawa, bayan sun dogara da falalan Allah da baiwar Allah da ba su iya ba ta da iyaka, ba su iya mata iyaka ba. To yana daga aikinsu na farko kuma kyakkyawan zato ga Allah, kyakkyawan zato ga Allah. Ɗan adam yawa Allah kyakkyawan zato, yawa bayin Allah ma kyakkyawan zato. Kai kowa mutumin kirki ne a wajenka, bayin Allah ka tafi a haka ba zai cuce ka ba. Sannan kai wa Allah kyakkyawan zato. Alheri yanzu za ka ga wani hankalinsa ji ya tashi, ni me yasa Allah ya halicce ni ma, ya san zai azabtar da ni irin wannan bala'i, kabari masu kulki waye ka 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 a dukka ya sauƙi. Ka san mun taɓa zuwa wani gari, mun taɓa zuwa wani gari, hakimin sarki ake ce masa, da an faɗi garin an sani. To dattijo ne bawan Allah, kuma dattijo ne bawan Allah, har kaula hayaji bawan Allah. Amma da muka keɓe kamar ma zai faɗi, wallahi malam ni kabarin nan yana taya min da hankali. Na ce to baba, kowa yana taya kabarin nan yana taya wa da kowa hankali, amma bari in baka wani agogo ɗaya. Ka tuna Annabi Muhammad ya shiga wannan wajen, to inda annabi ya shiga kai ma shiga. Sai me? Tunda annabi da akwai wani abu na ki ko akwai wani abu da Allah ba zai shigar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan waje ba. Ka tuna Shehu Tijani ya shiga wannan waje, kai ma shiga. Ka tuna Gausi ya shiga wannan waje, kenan kai ma shiga. Kar ka tsaya wani tunanin ko ka shiga inda suka shiga. Shiga. In ka ce ya kudindine mutum a tura shi, ai baka da rai, baka da rai. Da kana da rai ba su kansu jama'a ba su tura ka nan wajen ba. Kai ma da kana da rai ba za ka yadda a tura ka wannan waje ba. Yanzu ka shiga wata rayuwa ne. In kana bacci ka je ka shiga bargo a kanka ka shi. Sai da Aisha radiyallahu anha da Shehu Sani Awwal da Shehu ma babba radiyallahu wata tafiya haji. To aka bi ta Holland ne Canada, aka bi ta Canada. To ga snow yana zuba, kankara. Otal a wannan lokacin ba wai ka kunna AC ba, a'a, hita za ka kunna. Duk in ka shiga otal duk hita za ka kunna. To aka je aka sauka a otal a Canada, jirgi gida aka sauka a otal. To sai da ake duk abincin da aka kawo na otal din, sai da haita tsantsaninsa ta ce ita wala ba ta ci wannan ba. Akwai shehinmu ragajan, Allah ya kara wa lafiya, yana nan da rayuwarsa, wallahi ya rasu kwanan nan ɗansa, Allah ya ji kansa, Allah ya kara mashi lafiya. To akwai shehinmu ragajan yana kusa ce har sai da mi kona, sai da ta miƙa masa, ai ya jibga a ciki. In aka kuma kawo wannan dai haka dai aka samu wata abin da ta iya ci. Ka san wani bai aka samu wata. To shi kuma ya cika, ya ci nasa, ya duk abin da ta kasa ya ci. Sannan ya shiga ɗaki ba, ya je duk da ya jijjibga barguna, bargo ne ga sunan na rufa, sannan kuma ya kunna hita. Ai sai bacci har gari ya waye, gashi da an fito reception za a mota airport za su ɗauke su, ina wani aka ce ai fito ba. To a buga, aka buga tarfon ɗakin, aka buga tarfon, tarfon bai ɗauka ba, kaza kaza. Ciki ne yana bacci. To bature ya ce, aka je aka buga, aka buga. Bature ya ce duk wanda yake ɗaki na ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sun ja mana bala'i. Duk wanda yake ɗaki na ya mutu. Aka ce a bacci yake ce wannan ko ai mutuwa, wannan irin buga ɗaki da suka je aka ɗauko masa taki, aka zo aka buɗe Ga Bature ne, ga Shehu Sa'ad abubuwa, ga duk abokan tafiya aka shiga. Yana cikin bargo yana ta munshari. Shehu Sani Awal ya tsalle kansa a kan gado ya ce, "Tana kafara, jirgi zai tafi ya ban mu, kai kana nan." To haka yanzu lokacin da yake cikin bargon nan, yake cikin ɗumin, yake shi me yasa ana yi, kila ma yana mafarki, yana can wani waje, yana mu ba Allah ne. To haka wannan wanda yake cikin kabari, wannan dole a sa shi na waje, wannan jiki buhun ne, wannan buhun nasa aka sa duk gaba ki mu ba Allah, mai wa Allah kyakkyawan zato. Amma duk irin wayannan abubuwa sunna Allah ce, ko kuma wani shaidani in ba ya ga haka ba, ba zai bi Allah ba. Yanzu wani in ba kabarin da kabarin ma ya aka karke. Wallahi da kabarin ma ya aka karke, bare mutum ya ga ba zancen su kabarin nan, ba zancen wankan gawa, komai tsananin kekashewar mutum ce ne ya wankan gawa, ya ga yanzu mutum sai ana juya shi, sai ga zuciyarsa ta karye. Idan an mutum yake ƙasar ce ne a yi wankan gawa da shi, ya ga abun mamaki. To, na ce, to baba, kaga tun da kaga manzo Allah ya shiga nan wajen, kaga Shehu Tijani ya shiga nan, kaga Shehu ya Gausi ya shiga, kai ma idaken ka shiga, duk daɗin da ake ci. Muna zaune wata rana da sai da Aisha, sai da Aisha ɗin nan irinsu ake ta rubuta maganganunsu da abubuwansu a littafi. Ma'arifa ta yi na tashin hankali da kar tasawufu ta yi, ƙalla ne ga wanda ya daki wannan, tunda ya isa kasan tasawufinta. Sai da daji, titin Lagos Express wannan na Fadeyi, titin Lagos na Fadeyi daidai kan gada inda ake gangarwa, sai ranar za ta je ta zauna kan tsakiyar titin lokacin da take kan wani ya gwada ɗan kan wanda bai kai ba. A wata rana wani babban soja a ƙasar da ya ganta, ce wannan ba ya Shehu ba ce, ya aka ta haukace haka ba. Ya kace ya ce, Allah bari, yana bari tana fita. Kaza. Tana da wasiƙa da Shehu mai ban mamaki da addu'ar da Shehu ya mata. To ta nan za ka san sai da baki ɗaya har rasuwa ta zo mata, sai da abubuwan da ta faɗa abin mamaki. Allahu akbar. To ita wani ya zo a gigice, sai da don Allah ai mana addu'a hasken kabari, ta ce kai mai da shi, kaga ya gigice. Sai da ai mana addu'an hasken kabari, ta ce kai mai da hasken kabari, me za ka yi da shi? Da an ce duhu da to ina yanzu kana bacci kana mafarki, na ruwanka da duhu ko wani haske ko ba kuma ma ake haska ma a cikin mafarkin ka kake ganin waɗannan abubuwa. Ha? Eh, to ai kaman mutuwa kaman bacci. Kai dai ka je ka ba Allah, ba ruwanka da haske ko duhu ko waye ko kaza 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 kaza. Allahu akbar. To wayannan maganganu ana faɗan su wajen mumini wanda hankalinsa ya tashi, wanda har yana so ya wa Allah mummunan zato. Su ake, amma fasiki kan ba a gaya ma irin wannan, sai a daɗa ba shi tsoro da kaza ka. Amma mumini wanda ya ji tsoro, wani za ka ga kamar yadda muka fara hankalinsa ya tashi, shi ne yasa Allah ya halicce shi ma, shi da ba a yi kai ne girma ɗin nan wajen Allah, Allah ya halicce ka dan ya girmama ka, kai khalifa, ka yi ma'arifa, ka sha faila ka ji. Ƙwarai da gaske, sha faila ka ji. Kuma ko me ma ka jawo dama makinka ne. Yanzu uwa, ka duba ga uwa, duk laifin da ɗanta ya ita bai yi laifi ba a wajen uwa. Tana kuka fa ta san laifi yayi, da ita ma a ɗaki za ta rankwashe shi, amma a waje dai bai laifi ba. In ta gama la haula wala quwwata ba yanda za a yi ta kawai, ita ce ai bari in tana da kishiyoyi, ai jifansa aka, ai kishiyoyinta ne suka jefe shi, idan dai ɗanta ba zai ba shi da aima. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da waɗannan magadan nasa sun fi iyayenmu tausayin mu. Harisun alaikum, harisun ma'anitu, harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahim. Manzo Allah ya fita uwa da uba tausayi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Rabbul Izzati ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi ko Ubangiji ya ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Shi kowa ma sai mumini, to fasiki kuma wa zai kaga tausayin Rabbul Izzati. To Allah kuma shine arhamur rahimin. Duk wani dan tausayi, hatta tausayin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah arhamur rahimin ne.
Shi kuma ya fi haka, tabaraka wa ta'ala, duk gaba gida. To dan haka mu ma bayin Allah, ‘ya'yan Adamu, mu ma ba ma laifi a wajen Allah. Ko mai muka sai a ce ai shaidan ne ya batar da su. Ai yadda dai uwa din can duk abin da ɗan ta ai kishiyoyi suka jefe shi, ai kaza kaza. Haka mu ma rabbul izzati duk abin da muka yi ai shaidan ne ya batar mun da ku. Dama ai ne muku faɗa, na ce makiyin ku ne kaza. Akwai hadisi, magana ta faru tsakanin Allah da Iblis, shaidani. Ubangiji, ina jin ina mamakin ka. Allah ya ce ni din kuma Iblis ne ya tashi. Me abun mamaki? Muta bayinka suna son ka amma suna saba ma. Ni kuma suna ƙina amma kuma suna bina. Ga abin da yake ban mamaki. Bayinka suna son ka kai amma kuma suna saba ma. Ni kuma suna ƙina amma sai Ubangiji to ai ka gama ba da amsa. Na rantse da girma na da ɗaukaka ta, sai na gafarta musu albarkar san da suke min suke sabo na, dan in cusa ma haushi, saboda kai inda suke bin ka ba suna bin ka ne suna son ka ba, maki suna kafi ƙarfin su ne da kaza kaza. To wannan shine babbar ka'ida. Dan adam kar ya so shedan ko ya bi shi, kar ya so shedanu ko ya bi shi, ya kuka a kaza kaza, kar ya so shi, ya so Ubangiji, ya so manzon Allah, ya so bayan Allah. Ko da wani sako ya shiga, duk wannan wani abu ne aka haɗu, amma soyayya na za ta cece shi. Ita kuma kiyayyar da yake wa shaidan, kiyayyar da yake wa shaidanu, ita kuma za ta cece shi duk gaba ki. To mun gode Allah yan uwa. To wayannan tijjanawa su ne shugaban wayannan abubuwa. To ko wannan aiki ya kai su ya shiga aljanna ba hisabi ba hisabi. To kyakkyawan zaton su, tijjanawa su ne wa Allah kyakkyawan zato. Domin me? Tijjanawa sun san halittarsu ma a yi su ma ba su falalan Allah ce. Nawa suka ba Allah ka yi mu? Kai da ba ruwanka a cikin lokacin da aka yi ka, ba kai ka shirya a kawai ganin ka kai an yi ka. Kun aka ce to ina ruwanka kuma wanda kaga ya kera tukunya ko ya sassaka shi za ka ga ya nema ta wajen ajiyewa. Yanzu ka sai sabon babur, kaga wanda ya sai sabon babur yanzu ya je ajiye shi a ƙofar gidan nan, ya ga yara sun ɗauko dutse sun zo suna buga masa, kawai ya shi. Kuma yanzu haka kawai sasakai inda ake jefa-jefa ko wajen banza haka zai je ajiye sabon babur ɗin nan, sai yana kafa kafa barayi, kai yara su karce shi, kan kwaye bare mota kaza ka. Mu mun fi sabon babur halittan Allah, mun fi sabon babur, mun fi mota a wajen Rabbul Izzati, insanul kamil, dan adam khalifa na Allah. To ai Rabbul Izzati ya ce wa hamalnahum fil wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Shehu Ibrahim ya ce in aka fassara wa hamalnahum ɗin nan an yi ifsha'i sirri. Wa hamalnahum Rabbul Izzati wa hamalna ya ɗauke ka fil barri wa hamalna ɗaukan sa aka yanzu mun ɗaukan ma aka fil barri wal bahri. To kuma gashi na ana ta ɗaukan mu tun daga faɗowar ka, hannun iyaye su ɗauke ka, ai ta goya ka haka iya tafiyan ma, takalmi ya ɗauke ka, mota ta ɗauke ka, babur ya ɗauke ka, keke ya ɗauke ka, har ka mutum ma a wanke ka, a ɗora ka akan karan gado kuma a ɗaga ka sama, ɗaukar ka za a yi. Har an ajiye ka aka bar ma an sa ka hannun Rabbul Izzati, ka ji babban ma inda za a ɗauke ka. To ma'ana wannan ɗan adam ya ji daɗi ya kwanta ma ya bi Allah iya ƙarfinsa ya kaza kaza. Wannan ba wai an faɗa don a yi gudu ba, amma kuma faɗan wannan kusan dole ne, saboda akwai bayin Allah da suna nan sun ji tsoro har sun yi wa Allah ma mummunan zato, har sun yi kaza kaza kaza. To kan mi ta karatu da yawa. To sun yi wa Allah kyakkyawan zato. Yin tijjana mun san yin mu ma da aka yi daga babu falala Allah ce, lokacin da zai yi mu ba mu ba. To fa yin nan fa kuma fa gashi nan allazi a da kulla shay'in khalqahu. Allah shi ya ba wa kowane abu halittansa. Malaman zahiri suka ce halittan abu. Shauran addinatai da yan baba ta gani suka ga kuma yi sifa daga cikin sifofin Allah ya baka. To kuma kai ina ruwanka?
Wanda ma ba a yi ka ba ka cikin magana ma, ko idan ka baka iya kyauta ba sai Allah ya kyautar da kai, to kai waye kuma duka baki da. To kaga akwai abubuwan da ma faɗar su ma sai ya zama ifsha'i sirri ne duka baki da. To yin mu ma ba mu, tunda ba mu ce da Allah ya yi mu ba, shawara aka yi da mu ba kaza kaza, to karambanin me za ka kai kuma sai ka shirya da za a yi da kai kaza. Wanda ya yi ka ya san ina ya shirya da kai. Allah ka shirya mu cikin alheri. Wanda ya yi ka ya san ina ya shirya da kai. To kuma ya gaya alhamdulillah ya haɗa mu da annabawansa, ya haɗa mu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shikenan mun san tun da ya haɗa mu da nabiyyur rahmat, shi ya buga kansa rahama. Akwai karatun ma duk za mu zo. Shikenan mun san da rashin cikin rahama aka shirya da mu duk da baki ɗaya. To yin mu ma falalan Allah ce. Wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Allah kamar yana ga kowane daga cikin mu, ni na halice ka baka zama komai ba, baka ban shawara ba, baka ban komai ba, wata takarda ka kawo min da ni na yi ka na gada, to kuma ina ruwanka kai ne ka shirya mu, ka ni kawai. Rabbul izzati. Wannan kenan. Sannan tijjanawa sun san shiriya shiriya Allah ce, shiriya zuwa ga imani falalan Allah ce. Gashi kuma ya shirye su, ya shirye mu musulunci, ya shirye mu imani, ya shirye mu ihsani, ya shirye mu ihsani. To me muke nema? Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wayannan hanyoyi da Allah ya dora ba dan shi ya dora mu ba yanda za mu yi, ba iyawan mu ba ne, ba san iyawan mu ba ne, ba kaza ba. To haka ne. Sannan karatuttuka da muka iya ƙarfinmu, abubuwan da muka sani na kowane irin fanni da Allah ya sa mutum ya sani, Allah ya rubuta kaza, shi ma karantarwa Allah ne, ba iya ƙarfinmu ba ne. Akwai wani mai basira wanda ya fi ka basira, shi Allah bai rubuta ma ba. Akwai wanda ya fi ka ƙarfi, Allah ya rubuta, kai Allah ya baka iya abin da ka sani. To shi ma wannan falala ce ta Allah. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kamar Allah yana gaya kowa mu, ni na sanar da kai tun yanda zaka ci abinci, na sanar da kai da za ka kama nono dan jinjiri, na sanar da kai kaza, na sanar da kai yanda za ka yi fitsari, na sanar da kai sani dai gashi nan, da wanda ake koya mutum da wanda shi ya koya da kansa daga karantarwa Allah. Wannan kenan. Kai ba za mu iya ƙididdige baye-baye na Allah ba. Allah ji kan baye-baye, baye-baye ba adadi. Wannan Ismail Azu yake faɗa, baye-bayen da Allah ya mana, waye zai iya ƙididdige su? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka dinga ƙididdige ƙirga neman Allah, ba ku iya ƙirga ta ba. To kuma ana kai tayi ne, kai tayi har dai ka ce Allah na gode ma na ka kenan. Rashin iyawa taka shine iyawa, amma kaga zaka iya ƙididdigewa ma to kuma rikici ya. To tijjanawa sun san duk aikinsu na alheri, kuma tijjana sun san duk aikin da suke na alheri, zikiramu ko ma menene din, komai yawansa bai wadatar da su komai in Allah bai karɓa ba. Sun san wannan. Don haka komai sai su ce Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Haka za ka ga suna ta cewa Allah ya karɓa mana, Allah, saboda ba su yi wa Allah ya girman kai da aikinsu da kaza. Dan da mutum ya yi wa Allah girman kai da aikin, an kifar da aikin nan ta haɓaɗa amalu, aikin an kifar da shi in dai Allah bai karɓe ta ba. Don haka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, harshen mu gaba ɗaya, speaker mu gaba ɗaya, lisanin mu, harshen mu gaba ɗaya, Shehu Ibrahim yake cewa fa fi'iliya lali bala, ni dai na duba na gani dan ibadar da ake cewa ma na yi, na ga dai ba wani falala ne ta da zunubi ne ma a kaina, tunda na ga ma hijabi ta ƙara mu, na yi wa Allah hijabi. Ba alheri, ban yi aikin da zai ja min alheri ba, ni duk aikin da zai ja min sharri na yi. Fama ara, dan haka ni ba na gani linafsi ga kaina wa ahbabi da duk masoyana siwa fabli man ba sai falalan Allah. Ni da masoyana duk ba mu dogara ga komai ba sai falalan Allah. Me muka yi? Ina iki kaza kaza. Ni da masoyana duk Allahumma ja'alna min, Allah ya sanya mu cikin masoyansa. To kun ji masoya, duk aikin mun dogara ga falalan Allah. Duk da ba ana yi tukuru ake yi, ka dinga yi tukuru, aikin ya zaman to godiya Allah. Shehu radiyallahu anhu ya ce da yawa muminai ga Suna aiki har shi fasiki ya dinga ganin yan bidi'a kun jawo abin da Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, wa'annan wahalar banza ma. Wani ya sa mana suna yan wahalallu. Haka ya ce wahalallu, wahalallun banza. To kaga wannan Ismail Azim har zuwa ga Allah, wannan yanzu suna mai kyau ne, wahalallun banza, saboda kun jajjawa wahala ba huta kaza kaza, kuma duk na banza na bidiya Allah bai ce ba. To aiki na abin da muka dogara ni da masoyana falalan Allah tare fa da ibadodin Shehu na fula ma kullum 50 yake yi tsakanin dare da rana. Gashi nan mun yi a mun faɗa a tafsiri raka 50, kuma akwai wanda duk yayi musu izinin haka. Ai dama da ya ce ya ɗau niyya ya ake ciki ne. Ladanin guda ya ce ya ɗaura ko yana yi yana yi a wani kenan ba Allah kana yi ba ya yi kyau. Duwa gani ban mu dogara kawai ba sai falalan Allah, kuma wa an yashfa al Mahmud fina, ko manzo Allah ya ceto cikin innahu, domin shi manzon Allah shafi'ul lana, mai ceto ne a cikin mu. Lauka na fi amrina shaɗa, ko akwai sakaci ko akwai shan zara a cikin lamarin mu dai manzo Allah ne mai ceton mu. Kaji kuma wannan faɗa ta Shehu Ibrahim radiyallahu haka duk bayin Allah suka tafi akai. Fakhr Razi ya zo rasuwa, jibi irin wannan tafsirai kima kima da irin wannan ilimi da ya ajiye da komai na tauhidi. Ya ce Allah na kuɓuta da duk abin da na ajiye, ina so in mutuwa tsohuwa. Allah, mutuwa tsohuwa nake so in. Sahabban suka ce me ma'anar mutuwar tsohuwa? Ce wallahi ba ta san komai ba, ta da komai sai Allah da Muhammadu Rasulullahi. Ita abin da tsohuwa take da shi kenan. Yanzu ka ji karatukan da ke bakin tsofaffi wa'anda bare mata cikin gida, sai ka ji abin mali, amma kuma kakka taɓa musu nan imaninsu, kuma kowane bijimi so yake zo wannan imanin. Bari ka ji in za a yi haihuwa, ka ji wani irin Ismail a azun da suke, dan Amina ka zo da kanka ba sako ba. To mata sun ga haihuwa ta su matangar kenan. Dan Amina ka zo, su manzo Allah suke kira. Dan Amina ka zo da kanka ba sako ba. To ka hada da wani tababban da bai zai ceto ba, baya nan baya kaza ka ga nesa da kaga an yi nesa, imanin su yayi nesa. To da haka Allah ya to abin da Shehu ya dogara da shi da mu masoyansa kenan. Mun gode. Bukhari ya fitar da Muslim, wannan muttafaqun alaihi ne, wannan ba kamar sa. Bukhari da irin wannan hadisi daga Abi Hurairata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, muka ci za mu dinga ja larabcin karatun nan da yayi nesa, karatu ne mai dimbin yawa shi isa, amma Allah da za mu karanta shi da larabcin kuma yadda muka yi shi. To wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an kaba daga Abi Hurairah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ɗayan ku aikinsa ba zai shigar da shi aljanna ba, ba ɗayan ku da aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, hakai? Malam in ya faɗa abu ai ya Rasulullah hakai? Manzo Allah ya ce, hanni sai dai Allah ya riske ni da falalarsa da rahamarsa. Ma'ana kuma sai dai Allah ya riske ku da falalarsa da rahamarsa, to sai aikin ya kaza. Kuma ita aljanna gaba ɗaya da la ilaha illallah ake shiga, sai dai darajojinta da shimfiɗin cikinta da matan cikinta da giyoyin cikinta da kuma aikinka. Iya wahalar da ka sha, iya daɗin da za ka je ka sha, amma adalci da la ilaha illallah ka shiga da duk gabaki ɗaya. To iya sai ce idan Allah ya riske ni da rahamarsa, dan haka bari in muku ba ku shawara, ku dinga katartar da aiki, ku dinga cewa an yi daidai. Kan ku kiri-kiri, ku ne malamai, ku ne tsarkakakku, ku ne kowa bai yi ba daidai ba, kowa taɓaɓɓe ne, irin karatukan da ake ji yanzu ko? Irin karatukan, a'a, ku dinga katartarwa, ku dinga ɗan gyarawa, an yi daidai, ɗan matso kaɗan, ɗan koro kaɗan, an yi daidai, to a yi kaza, a yi kaza. Bare malamai sun ce babi ne na usuli mai girma, duk abin da ka san ba zai iya hannuwa ba, ba zai iya. Yanzu waye isa ya ce a daina riƙe waya, a daina amfani da waya a zamanin nan, ba zai iya.
Alherinta da sharrinta. To ka tartawa da mutane, to dai jama'a banda lokacin sallah, banda kaza, kuma dai a riƙe dai istighfari, a riƙe dai kaza, a riƙe dai bin bayan Allah, a dai kaza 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 kaza, maganin wannan abu dai kaza kaza. Ka zo kai ta shato wa mutane karatun da kai kanka baka aikata shi ba. Kai yanzu wani ya zo ya zauna wajen karatu zai ga shi ne tsarkakken duniya, kowa bare sharri ma ai ta faɗan laifuffukan ma da wani ma bai san da su ba, rannan ya ji a bakin malamin, to ka isar da sharri kuma. To saddidu, to ku dinga katartawa, wa qaribu, ku dinga kusantawa, ku ce an yi an kusa daidai, dan matso, dan matso, kai ba ai mai sauƙi ne, abu mai sauƙi da dan matso. Wannan fa hadisin fa muttafaqun alaihi ne fa, Bukhari da Muslim fa duk abu. Kuma manzo Allah da zai yi wannan magana sallallahu alaihi wasallama sai da ya kawo cewa ba tunda kowa dai so yake ce ai ni na fi aiki ga manzo Allah ya to duk aikin ba zai muku komai ba indai falala Allah ba ta zo ba, ba abin da zai yi. Sannan kuma kaɗayanku ya ce Allah ka kashe ni, ko dan ya ga yana yin aikin alheri ko dan wata masifa ta same shi, kan wanda ya roƙi mutuwa a cikin ta zo dai lokacin ta yayi, amma ka wanda sabida me zai faɗa kuma a wani hadisi, zai kawo da wani hadisi, in alheri kake yi in kai tsawon rai ai sai kai ta ƙara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairi wanda rayuwarsa ta tsaho kuma cikin alkhairi, sharri dai rayuwa ta tsaho kuma cikin sharri, a'udhu billahi. In alheri kake to ka yi gaggawa mutuwa ta zo kai saboda kana ganin ka shirya, to ragowar lokutan ba. In wata masifa ce ta zo to kaza kaza, ita ma ka kai abu, bari Allah zai ɗauke duk gaba. Wannan ke a cikin wata ruwaya kuma ta Bukhari da Muslim din, muttafaqun alaihi din, ɗayanku lan yunjiya ahadan minkum amalu, aikin ɗayanku ba zai tsere da shi ranar lahira ba, wanda aikinsa zai tsere da shi ranar tashin kiyama, ba wanda aikinsa zai. Kalu sai suka wala anta ya Rasulullahi, ko kai irin wannan irin ibada da kake da salloli da kaza, ibadodinka na gaibu da shekaru ba adadi, fa ana awwalul abidina, sannan an zo zahirin ma kaza ka tsufan ma ya tau, sannan aka shekarar rasuwa ma itikafi na kwana 20 ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Haka ya Rasulullah, manzo Allah ya ce hanni din sai dai in Allah ya riske ni da rahamarsa, Allah ka riske mu. To dan haka ku dinga katartawa, saddidu, ku dinga katartawa, an yi daidai, dan ƙara kaɗan, in kaza, dan ƙara, ai kayi ƙoƙari, to dan ƙara kaɗan. Eh, wannan ba su ba komai, ba komai, i kaza, i kaza, ka dinga nasiha, dan kusantarwa, saddidu wa qaribu, ku kusantar, ba abu kaza, ba kyau, Allah bai karɓa ba, ka juta, kaza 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 kaza, kayi ka. To dai kaji mai shari'a din. Bai ba Shehu radiyallahu anhu da zai hana mu faɗa da kaza kaza, sai da ya kawo magana ya ce astaghfirullah min khawfin wa ina neman gafara Allah, ce ina tsoron wani abu ko ina son, amma dai nasiha zan muku, ko da nace ka faɗa ba tsoro ne ko ragwanci ba, sanin kan zamani ne, sanin kan lamarin Allah ne ba abu. To ka a kusanta kuma ku dinga yin safiyantaka cikin aikin alheri ɗan kaɗan. Idan kun yi sallah asuba ɗin, to ku ɗan yi wa'yansu ayyukan alheri a wannan lokacin, ku ɗan yi wani zikiri ɗan kaɗan kaɗan, aikin alheri, ko na aiki, ko na karantawa, ko na zikiri, ko kaza. Mun gode Allah da aka shauki ya sanya mana, manzon Allah ya sanya mana zikirin wuridin safe. Shi ne wagadu, ku yi jijjifi, ku yi safiyantaka cikin aikin alheri, kuma ku yi yammata a cikin aikin alheri. Ba wai batun tsafa ku yi ta yi ba, a'a, da gari ya waye ku ɗan yi wani aikin alheri kaɗan a wannan lokacin. Idan yamma ta yi, ku ɗan yi wani aikin alheri kaɗan, jibi wuridin safe da na yamma, bukuratan wa asila. Wa shay'in min ad-dujjati, in rana ta faɗi ma ɗan cikin daren, to ku ɗan yi wani aiki nan ma kaɗan. Shikenan Allah ya Ya rubuta mu kamar yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya nafila raka'a biyu, raka'a farko bayan Fatiha ya ayatul kursi, raka'a ta biyu bayan Fatiha ya amanar rasulu, Allah zai rubuta mai ya kwana yana sallah. Kaji wata garabasa. Ai haka wannan yayi ayatul kursi, yayi kaza. To kuma akwai hadisin duk wanda ya je neman halal ɗinsa safiya, rana, ya gama kasuwa ko gona ko kaza, da ƙyar ma aka yi isha ɗin, ya kareji ko da ake cewa ana gyangyaɗi, da aka haka iyayenmu na ƙauye galibin wazifa su da asuba ne. An dawo daga gona duk an gaji, waye wani zai tsaya ma da magariba ka ce za ka yi man wazifa, da ƙyar ma za a yi ana ta gyangyaɗi da an ci. To ya je ya kwanta, to wannan juyin da zai dinga yi, Allah zai dinga rubuta man nafila ke yi. Yi falalan Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. To wannan fa mu kai da baka je kai wannan wahala ba, kan mutum ya ji wannan kuma ya san garshe ya kaza kaza. A'a, wannan ana faɗan na masu wanda kowa dai ya san iya ƙarfinsa, iya lokacinsa. Amma wanda kaza, to kuma wani Allah yana ya ba shi ƙarfin ya haɗa duk guda biyun. To shi isa Shehu Tijjani ya ajiye mana wazifa kuma bayan magariba. Yanzu dare ya ɗan shigo, to a ɗan yi wani abu kuma cikin daren nan a yi wazifa, shikenan. Ka yi safe, ka yi yamma, ka yi ɗan wani abu na cikin dare, shikenan ya isan ma. Allah zai rubuta ma duk awoyin duk gaba ɗaya ka yi wani aiki. To wannan fa Tijjanawa akan wannan aiki suke. Akan wannan aiki suke. Da ɗan wani abu na dare, wal ƙasada al ƙasada, amma a dinga yin ɗan kaɗan kaɗan, tsaka-tsaki dai, kar ku je ku ta shirgo ayyuka da ba za ku iya dawwama a kansu ba. Kun gode Allah, istighfari 100, salatu annabi, la ilaha illallah, an gama. Istighfari da salatu la ilaha, an gama. Wazifa, istighfari 30, salatul fati 50, la ilaha illallah, jawhara 12, shikenan an gama. Sai ga wa'yansu addu'o'in da muke ma duk sun fi ɗariƙa yawa. Duk gaba ki ɗaya. To haka ita ma sallolin ga suna raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a biyu, raka'a uku, kaza kaza. Ya ga wata nafilar da wani zai yi ma duk tafi ma farilla yawa. To wannan kuma shi ya ja a kansa. Shi ya ja a kansa. Falala yake so. Akwai wani shehi ma, Allah ya rahamshe shi, Shehu Malam Dan Dada. In ana faɗo aljanna ya ce ku ta gaya mana dai malam, sai mu ta ibada. Ku ta gaya mana dai. Allahu akbar. Radiyallahu ta'ala. To kaga wannan shi ya ja a kansa saboda yana son romo da yawa. To wannan kenan. Kaɗan kaɗan dai tablugu za ku isa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya koya al'ummarsa, ka ɗau abu ko da kaɗan kaɗan ne ka dawwama a kai. Da haka ka ga wannan dimatan ɗin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dawwama, da haka yana daga cikin sharaɗin ɗariƙa mu in an shiga ba fita. Ma'ana dimatan za ka dawwama a kai. Dan ba da haka ba da mutum ya dan wani shaƙe ƙanshe ya ai na daɗe ina yau shekara ta kai na fita na gama, ai an karɓa, ai oh kana fita ta komai ya zube. Sai dai haka mutu. Addu'a ma za ka yi ta yi, Allah ka riƙe, Allah ka tabbatar, Allahumma sabbitna fi hadhihi tariqatil muhammadiyyati al-ahmadiyyati. To sabitna fi hadhihi al-faidati al-ibrahimiyyati al-haqqaniyyati al-haqqiyyati. Sabbitna. Ai da muna lokacin jazaba ne, ana himmata, oh yanzu kam, yanzu kana ina? Yanzu to a'udhu billahi. To mun gode Allah ka dawamar da mu albarka. An karɓa daga sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Sai da Aisha ta ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku dinga katartawa, saddidu, ku dinga katartawa, ku dinga kusan cewa an yi daidai, an yi daidai, shine ma'ana an yi daidai. Kar ka saba bakinka ba a yi daidai ba, kai dai ba za a taɓa jin alheri a bakinka ba. Akwai wanda za ka ga wa'azinsu ko rubutunsu ko karatunsu ba alheri a ciki. An ɓata, an lalata, an yi kaza. Ku dinga katartarwa, an yi daidai, an yi daidai. Wa ƙaribu, ku kusanta, ku kusanta. Wa abshiru, ku yi wa junanku bishara. Duk irin wannan abin da waliyai suke karatu ne. Shehu Tijjani bare ma shi jiye daga kakansa wannan irin bishara. Makiya, ai ba zancen ɗariƙa ba ne irin wayannan Abubuwa da aka gaya mutane abin da hankali ma ba zai yarda ba. Yau kai dama wa zai ce wa yake ta hankalinka? Wai kawai an ce za mu shiga aljanna shine hankali ma ba zai yarda ba. Sai yake a ce mu shiga wuta. Sai yake Shehu Tijjani zai ce in kun yi za ku shiga wuta, in kun yi zigira da a'udhu billahi. In shi mahaukaci ne, Shehu Tijjani ba mahaukaci ba ne, ko wanda ya sanar da shi ba haka yake ba. To wa abshiru, ku dinga yawa junan ku bishara. Shi dai kamar yadda aka faɗa dai, shi babba, shi shehi ya zama kamar mace mai girki. In shehi ya je ya ga mace mai girki, sai ya koyi yadda zai tafiyar da zawiyarsa. In ta ga wuta za ta mutu, abinci zai yi ɗanye, sai ta iza wuta, sai ta iza wuta, ta iza wuta. In ta ga wuta za ta yi ganga ganga kuma ta ƙone girkin, sai ta rage, sai ta rage. In ga mutane za su yi sanyi, a zaburar da su, a yi bishara, a yi nishaɗi, a yi kaza. In ga kuma za su shige gona da iri, za a shiga wasa, a kuma a yi tsawa, a yi tsawa, a sauko, a sauko. In ga za haka dai, fuka-fuki biyu tsakanin kaza, fuka-fuki biyu kaza. In ga mutum zuciya za ta karye, ka zaburar da shi, ka mabishara, ka girmama shi, ka faɗi darajar kaza ka. In kuma zai yi girman ka, zai shige gona da iri, kuma ka sauke shi kaza kaza, haka dai, haka dai, haka dai, har akai lami lafiya. To kai ma kuma haka zaka dinga wa kanka ƙwarai da gaske. To haka ne, ko kai ma wanda zai dinga ma. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce fa inna rijalallahi danu li da'ati wa inna rijalad din danu li da'ati. Mazajen addi ga nan kowa ya mika wuya ya ce shi ne na Kaulaha ne. Wali bi rasulillahi yadda kuke tsora, ni ma haka nake tsoron sama, ni ma haka na miƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba na kawo muku wasa. In kuna tsoron yanzu za a shafe mutum ko za a yi salbuka, ni ma haka nake tsoron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu ta'ala anhu. Ba kai kaga kai baka da wani a saman ka, sai dai kai ne kake saman kowa, kaza kaza, ai ka kaɗe ƙwarai da gaske. Allah ya kiyaye. To ga wannan kenan. To ku yi bishara, domin abin da ya sa na gaya muku hakan ji annabi da ɗayan ku aikinsa ba zai shigar da shi aljanna. Fa innahu la yadkhulu ahadan aljannata amalu. Qalu, yan makaranta suka ce, sahabbai suka ce, wala anta hakai ya rasulullahi, hakai? Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hanni, sai dai Allah ya riske da gafararsa da rahamarsa. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi ne ingantacce da duk gabaki ɗaya, muttafaqun alaihi ma. To Tijjanawa sun san cewa zunubinsu ko ta kai menene da yawa, in falala Allah ta zo bata isa komai ba. Ai mai Shehu Janar Abul Abbas ya faɗa, yake cewa in dai ga istighfari zunubi banza ne, in kuma ba istighfari komai kankantarsa mai girma ne. Da haka za ka ga abubuwan da su ne manya a cikin na daga zunubai, ɗariƙan ko hirarsu ma ba ta yi, ko hirarsu ma. Abubuwan da ake ganin yan zamani suke ganin yome wannan, a ce ta ba laifinta ya fi na giya kaza kaza, har mutum ya a ce kaza kaza. Shehu Jani ya ce i gaskiya ne, saboda duk mai yin wancan manyan laifin za ka ga zuciyarsa ta karye, za ka ga yana tsoron Allah, yana kankan da kai, yana tuba, yana sadaka. To su ko yan wa'annan abubuwan da kuka raina, za ka ga mutum bai tuba a kansu. To ina tsoro kan laifi ne mutum ya je wajen Allah bai tuba da akan laifi ba. Ka ji dalili, shi mai manyan laifi za ka ga yana da tuba, yana da kaza. Shi kuma wanda yake gani wa dan abu kaza, ai shan ta banza, barin ta banza. To ai kaga da kullum ma tumbitin lararu halalu, to ai kaga bala'i ya faru. Zai je wa Allah da laifi da bai tuba ba. To dan haka Shehu Tijjani ya faɗa haka radiyallahu ta'ala anhu. To Tijjana su san komai girman laifinsu bai isa komai ba in ya haɗa falalan Allah mayalwaciya ɗin nan, da rangwamen Allah, da cikakkiyar kyautan Allah, da baye-baye na Allah. Wannan kenan. Kuma Tijjanawa sun san su masu aiki ne a cikin kansu, hadisi suke bi, maganar manzon Allah sallallahu alaihi, ba abin da muke yin ba wanda ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mumini ya san ukubar Allah da bai yi tsammani da aljanna ba, da kafiri ya san rahamar Allah da bai ɗauke tsammani da rahamar Allah. To ka gani yanzu Da mumini ya san uquba, saboda shi mumini ya san Allah yana da abubuwa, muntakimu ne, afuwu ne. Da mumini ya san azabar da take wajen Allah, da ba zai ce zai samu komai ba. Da kafiri ya san rahama da take wajen Allah, da ba zai ce kai da ƙyale ni, Allah mai wannan rahama din me kake jira da ni, ka gani. To kuma an ce kai ma kai wa Allah kyakkyawan zato, kai kaza kaza. To muhim dai shi dai mutum ya tsaya cikin tsoro da abubuwa, amma kuma kar tsoron kuma ya rinjaya har ya je wa Allah mummunan zato. Da ka ji ma wannan tsoron ka ce ƙarya ne, duk abin ba, duk wannan ma shi ne kaza kaza. Da haka za a ga bayin Allah da ya gashi nan sun san sun ga mutum tsoron da gaske yake, za a ga suna sauke shi dai. Haka dai za a ga bayin Allah sun san magungunan mutum duk gaba ki da. Mutumin da ya zo ya gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da shekara ta sannan ya dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai lafiya, cuta kai ne? Ya Rasulullah, baka gane ni ba? Yace na gane ka, cuta kai ne. Ko ka ya ce ai ba cuta ya Rasulullah, tunda na tafi nan, tunda na bar wajen ka shekara ta shige a cikin azumi nake. Manzo Allah ya ce wa ya saka? Wa ya saka? Sai Allah ku dinga ɗaukan abin da za ku iya. Shikenan abin da shari'a take so duka ne kai azumi ka kode irin wannan duka lalace ka shi abin da ake so kenan. Da Allah ne ka ci abincin ka kaza kaza. To kuma ka gani. To kuma mutum yana da halinsa, kuma yana da sahur ɗinsa mai ɗan daɗi, yana da buɗe bakinsa mai ɗan daɗi, kuma ya ta azumi, amma kai an yi azumi ba a yi azumi ba kama a cikin azumin ake. To ka za a yi dai ƙwarai da gaske. To wannan kenan. Suyuɗi ya fitar a cikin littafinsa tarihin khalifofi, Tarihul Khulafa'i, littafi ne babba na Suyuɗi. Ya fitar daga ɗan Darisi cikin falalan Qur'ani, an karɓa daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya girma fuskarsa. Sayyidina Ali ya ce, masanin addini, faqihi, masanin addini, dukkan masanin addini wanda bai sa mutane sun zaci Allah ba zai musu rahama ba, ka zo kai ta balbala mutane bala'in Allah, har ma mutum ya da ai shi bai sha. Haka kuma masanin addini, dukkan masanin addini wanda bai zo ya yi ta balbala rahama ba kuma har a lalace. Tsaka-tsaki dai, kowanne dai ka san yadda za ka fita masa dai duk abin da aka faɗa ne. Kuma bai musu sauƙi cikin sabo ba. Kuma bai amintar da su daga azaba Allah ba. Kuma wanda bai bar Qur'ani dan cewa ba ruwansa da shi ba, a'a, ya bar shi ne dai saboda kila yana da kasuwancinsa, yana ɗan karanta ɗan kaɗan, ko ya bar shi ne bai iya karantawa ba, ga inda ya ɗan iya karanta kawai yana yi, to wannan ba iya abin da ya iya. La yukallifu Allahu faqar wa tayassara min daga baki ɗaya. Shehu radiyallahu ko Fatiha da qul wallahu mutum ya iya, ya ga Allah bai bashi wani abu ba, sai Allah ya tambaye shi ranar tashin kiyama. Ya samu Qur'ani. Qul wallahu guda uku in kai ta an baka saukar Qur'ani. Amma wanda kuma ya iya, bare ma wanda ya haddace shi kan kuma aiki ya same shi na alheri. Sai karantawa duk gaba ki ba sai ikon Allah. Mu din da in mun ga mai Qur'ani, bare wanda ya haddace shi, ba ma yadda, kuma haka shehunan mu suka koya mana, kuma haka ne ka'idar dariƙa, ba ma yadda mu alakana ma wani abu in dai ba Qur'ani na ba, a ce kai nan Allah ya yi da kai kaza kaza. Amma an ga wanda ba shi da, bai iya ba, ba shi da Qur'ani, to shi ko wannan shi za alakana salatai ko ƴan su zikirai ko ƴan su dalasamai ko kaza kaza kaza. Mu makiya ai muna ƙwace Qur'ani muna ba da diwani kaza kaza, kamar diwanin ba yaban salatin manzon Allah ba ne ko yaban manzon Allah kaza, kuma duk ba ma haka ba ne. Duka ba ika da kuma ban kawo. Yanzu Maroko ba za su yadda kai sunan ka dan kira'a sai ka yi hada da madahi, in ba haka ba yanzu zaka zama ba wahabiya tantiri ma kuwa. Kwarai da gaske, wannan shine Maroko, ba sa yadda. Kuma Maroko in za ka yi rantsuwa, ai haka da Qur'ani ake rantsuwa, sai ka dafa Qur'ani da hannun dama, ka dafa a shafa da hannun hagu. To sai a ce ba sai da Qur'ani kuma ya ka dafa. Kuma din kaji sun ce sunna, su ba wani ba shaka tafi zaka je kai ta mazhaban Malikiya suke ne. Ita ce sunna a wajen su, ka zo ga gaya musu wani abu, mazhaban Malikiya kawai to kai ne cikakken dan sunna. To ka gani, to mutane alhamdulillah ne. Mun ga To bai ba Qur'ani saboda bai san sa ba ko ya wadata da shi ya je ka Allah kiyaye wanda zai yi wannan. Ba ya wadata, a'a, sai dai iya abin da ya iya ke. Li'annahu la khaira fi ibadati, domin ba alheri cikin ibadar da ba ilimi a cikinta. Iya daidai, alhamdulillah, yayin da zaka yi alwala, yayin da zaka yi sallah, ya kaza kaza, duk wannan alhamdulillah yan uwa a kansa ake. Ka zama malami ko ka zama almajiri ko ka zama mai tambaya, ko ka zama masoyinsu wanda kake zama tare da su. Kar ka zama duk ba ruwanka da wannan hudun, duk ba ruwanka da duk mai tambaya ma malami ne, bai tambaya bai bata ba. To wannan kenan. Wala ilma la fahama fi, kuma ba alheri cikin tilin ilimin da ba fahimta a cikinsa. Kai dai a ce ma ka haddace Injila, ka haddace Attaura, ka haddace kaza kaza, ka iya ka'ida kaza kaza, amma ka masalil himeri hamil asaba, ka san baka fahimta me kai amfani da su, me kai amfani da su, me kai me. To wannan duk abu. Wala qira'ata la tadab, kuma ba karatu ratatatata, ba ka tunani a ciki, ba ka fahimtar me ayata ce, me kaza kaza kaza. To ma'ana ko kuma wannan duk yan uwa ba wai kuma ka ai ba. Wai dai ana zaburar, sai yana zaburar da mu. To sannan zaton nan da Tijjana suka yi ba wai abu ne da ya tafi banza ba, a'a, dama manzo Allah ya gaya musu. Ga hadisi ingantacce, Bukhari ya rawaito mana, Allah yana cewa ana inda zanna abdi bi, ni ina nan wajen zaton bawa na. In ya zaci alheri, ya zaci rahama ga shi kenan, haka zai same ni. In kuma ya yi mummunan zato kuma haka zai same ni. To miciji ne ya sare ka, zaka wa Allah mummunan zato bayan ka ji wannan abu? Idan zaton bawa ya kyautata, sai Allah ya kiyaye shi dukkan sharri, sai Allah ya zo mata duk alheri. Idan zaton bawa ya munana, sai Allah ya haɗa shi da dukkan bala'i, ya zo mata ko'ina. Imamu Shafi ya ce yana daga yi wa Allah mummunan zato ka ce ni ba zan yi kasuwa, ni ba zan yi sana'a kaza ba saboda washe zan kare ta ma, ai na riga na mutu. Washe ni ba zan yi kaza ba saboda ai na riga ma na mutu. Kansa kai ina ruwanka, kai a hannun ranka, a hannunka yake. Haka ba laifi ka yi economy din ka ɗan tattana da ka, amma dai ka ce wannan ne shari'a ta yadda dai a ɗaya, amma dai lamari yana hannun Allah. Alheri Allah, Allah ka shi Allah ka sa mu masu kyakkyawan zato a gare ka Allah. Mun gode. Ya zo a cikin ingantaccen Bukhari da Muslim. Shi dama shehin nan namu Sayyidi Muhammad ya shi da abin da ya kawo mutafakun alai zai kawo. Yana daga cikin hadisin Bukhari da Muslim daga da suka karbo dukkansu daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji Rabbul Izzati ya ce ni ina nan wajen zaton bawana, kuma ina nan tare da shi in ya ambace ni, ina nan tare da shi in ya ambace ni. In ya ambace ni a cikin kansa, ni ma ya ambace shi a cikin kaina. Mun yi duk magana a Kashiful Ilbas. In ya ambace ni a cikin jama'a, ni ma sai ya ambace shi a cikin jama'a da ta fi tasa, ta mala'iku. Sai abu in ya zo min ɗani ɗaya, ni kuma sai in zo ma kamu ɗaya. In ya kusance ni kamu ɗaya, ni kuma sai in zo ma ciki guda, ciki guda. In ya zo min yana laƙaƙi, ni ko sai in zo ma da gudu, sai in zo ma da sassarfa ko in zo ma da gudu. Wai wannan tsananin Allah yana munna da kace ka koma wajen Allah. Shi Allah ya ce ko ƙarya kake kace kai ka koma wa Allah, kai ka zama na Allah, Allah ya yarda. Ai za ka ga galibi wa'yansu ma da da'awa za a fara an zama wali, daga ya kuma ba Allah ya mai da shi na gaske, kuma shi kenan sai ka ga Allah ya mai da shi, saboda shi Allah yana so. Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ka ce kai nasa ne, ka koma wajensa duk gaba ki ɗaya. Kuma ma'ana ka koma wajen bayinsa wanda suka san hanyarsa duk gaba ki, saboda ina za ka? Ka koma wajen bayinsa, ka koma wajen Annabi Muhammadu, ka koma wajen masoyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine dai abin nan da ake kai. Mun gode Allah. Yana da ƙarshen wasiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa al'ummarsa cewa su yi wa Allah kyakkyawan zato. Ba ya kawo shari'a ba ne don duk a sa tsoro a yi wa Allah mummunan manzo Allah, ba don haka na kawo shari'a nan. Wannan kawai hukunce hukunci duk mutane sai an sa musu hukunci. In ba shari'a duk barkacewa za mu. Yanzu ka ga Al'ummatocin da ba shari'a a cikinsu, Indiyawa kaza kaza, ga shi nan za ka ga haukan da suke yi, abin ya fi ƙarfin hankali. Haka tasawufu in ba a yi maka'ida ba sai ga abin da haukan da mutum ya zama dabba, ya zama kaza kaza, duk dai gashi nan barahamawa da wane ne. Sai ka gode wa Allah da kuna da geji, akwai dokoki, akwai kaza kaza kaza. In ba dokoki nan kowa ya buge kowa. Wannan dokoki ne kaza kaza, amma ba kuma yadda za ka yi wa Allah mummunan zato. To ƙarshen wasiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, mu dinga yi wa Allah kyakkyawan zato. Muslim ya fitar da Abu Dawuda da Ibn Majah, dukkan sun karɓa daga Jabiru ɗan Abdullahi. Jabiru ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qabla wafatihi bi salasati ayyamin, kafin manzon Allah ya rasu da kwana 3, shaura kwana 3 ya rasu, na ji wannan magana. Haka ta ƙarshe ke shaura kwana 3 manzon Allah ya rasu, na ji wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kan ɗayan ku ya sake ya mutu ya wa Allah mummunan zato. Kai wa Allah kyakkyawan zato. Alhamdulillah, mun gode Allah da Shehu Dani ya ce duk yan aljanna ne mu. Kai ga ma kai kana shimfiɗan mutuwa ma ba kai gafara, can za a tafi. Can za a tafi. Kyakkyawan zato, kai wa Allah kyakkyawan zato. Lafiya kalau wajen yau da duk ma na sha wahala kaza kaza. Ko wani shehi bawan Allah, matarsa ta wahalar da shi kaza kaza. Bayan yara suna ta kuka, to mata sun dan faɗa, ta ce ya kalle ta ya ce ɗan dan kwankwa, da na tafi wajen Allah ma da kya ɗanɗana ki na bari, ko dai kin biyo kafin ki taho dai kin ɗanɗana, ai na tafi wajen Allah ba. Kyakkyawan zato, wanda ya tafi wajen Allah, ba dan manzo Allah sallallahu alaihi ya hana, mun ga mazaje, mun ga sharifa, ba dan manzo Allah ya hana roƙon mutuwa ba, wallahi ta mutuwa ta roƙa. Ba dan shari'a ta hana mutum ya kashe kansa, wani me za ta zauna ta yi? Wannan irin gurɓa yan hijabi sun yi yawa, sun mun tashi su sai da kan jiki. Ka ji fa wali? Waliyan ne yan hijabi sun zo. Ta ima kenan mata. Amma mazaje yan hijabi duk sun yawa. In ba ta da lafiya, in ba ta da lafiya, alhamdulillah ake yi. Alhamdulillah. Ban san ka to ya alhamdulillah nan ta ba an ce ana alhamdulillah za a ta zo min ta ce ka dai ta ne wai dan alhamdulillah take za ta mutu. Kuma wallahi tashi za ki. Wallahi sai dai tashi. Tunda Allah ya ce la ta tubu illa bakta. Wallahi wallahi tashi za ki. Dan ba ga shi kenan ta girgije jiki ya yi yan hijabi. Allah ana ta da yan hijabi. Allahu akbar. Ji mazaje ma. To mutum ya san wajen Allah zai tafi. Ka tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu, ka tafi wajen Shehu Tijjani, ga gausi. Sahibin zikiri, a ji a ta buga zikiri ma. Kwarai da gaske. Akwai Alhaji wa daidai. Yana nan da ransa ne ba, insha Allah, yana ba mu labari. Bawan Allah ne. Saboda tsabar Qur'ani da Yasin da waye har ma ya shiga jazaban nan, yana gane gane. Ta yana ga wani ce, duk abin da kuke wallahi mai kyau ne. Kuma a gaskiya kuke. Ce na yi mafarki an ce mun ga aljanna nan shiga. Na shiga na dinga kara ɗaya aljanna na dinga yawo. Ya ce can sai na zo wani waje sai na ga su Malam Tijjani. Haka ya faɗa. Bayan Shehu kayan dattijo. Na ga su Malam Tijjani suna ta zikiri. Suna ta zikiri. Sun yi da'ira suna ta zikiri. Zan shige na ji an mun tsawa ce to ina za ka? An ka kure kuma ba wani waje. Wallahi da dattijo ne ba bai neman buƙatar mu ba shi komai kaza kaza. Wanda mai Qur'ani mai buga Qur'ani. Wallahi ku riƙe da kyau. Kaga zan shige su aka min tsawa aka ce to ina za ka? Sai da ta kare. Ya Sidratul Muntaha dan kai. To shi kuma haka ikon Allah, shi ma Qur'ani zikiri ne, shi kuma Qur'ani ya kashi na. Shi kuma Qur'ani ya kashi na. To duk mu gode Allah yan uwa. Wallahi akan gaskiya muke. Duk wayannan abubuwa da aka samu kaza kaza. To amma shikenan zamani sai ya ƙyale mu. Sai dama shedan sai ya ƙyale mu. Ya iya koro babanmu ma daga cikin aljanna, daga cikin azara Allah. Bare mu da muke kan ƙasa din. Ai haka dai, haka dai za a yi ta yi, insha Allah. Amma ba wani abu da wani shaidani zai kawo ma ya girgiza ma imani. Ko me muke kai, kitabu da sunna ne. Ai shawari yana ce a auna, Shi mai cewa an ce a auna din gaula ba shi da ma'aunin. Hadisan nawa ya sani na kaza kaza ɗin duk gaba gida ba ga dai. To Allah tabaraka manzo Allah ko ɗayan ku ya mutu sai ya nema Allah kyakkyawan zato. Ai haka ko mun gode Allah, ba dan mun bi wa'annan waliyai mun shiga wa'annan hanyoyi, ina za mu iya samun wannan kyakkyawan zata? Ina za mu iya samun wannan kyakkyawan zata? Mun san muna tare da halaran Allah, muna tare da kadamu sadiqin, muna da ajiya manzon Allah, muna da ajiya wa'annan bayin Allah, muna tare da su ganga. Dan haka ma in dai dan ma aljanna za ka yi aiki, to ai kai tun ka gama ma, yanzu sai dai ka yi dan baiwar dan son Allah da taraki kawai, sai dai ka yi na taraki. Amma tun da ka shiga hanyar ma kai dan aljanna ne. Akwai kyakkyawan zaton da ya fi wannan? Ai ba kai babu duka baki da. Wani kwaɗan shari da za ce wannan ai sakaci kenan, ai rudi kenan, an rai to ga dai abin da annabi ya ce mun gane. To sai dai su suka ruɗe mu duk gaba ki da. To wannan kenan, wannan kenan. To kuma ikon Allah, ba za ka san wannan karatu da wannan abu da muke kai hutun zuciya ba ne, sai ka ga wani ya faɗi cuta ajali, wayyo a kira mun wani, ni ya zan yi in tsira, ya ga za ka tsira. Je ka ɗau ɗariƙar kyakkyawan zato, amma na Allah bayan Allah shi yan ɗariƙa gashi nan yana kan cuta ajalin ma da wani kowace irin, amma dai kyallin goshi kaza kaza kaza, sai dai shi zai muku sanya muku da zuciya ma da kaza duk gaba ke bare kuma mutuwa ta taho. Yanzu aka je yana hira da wanda suka halarci abu. Yanzu aka je yana wazifa da wa'insu mutanen da kai baka san ba ka ganin su. Yanzu aka je yana wannan albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'inda suka shige mu akan haka suka tafi, mu ma haka za mu tafi a kansa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'inda suka taho baya duk haka za a tafi. Dan haka duk wanda zai raunana ma imanin ka kan wayannan abubuwa, to babban shaidani kenan, shi za ka yi nesa da shi. Tunda duk dai karatu ne dai gashi, bai dace ma dai mu dinga shin bayani ba lokaci, saboda akwai karatu da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa to ya zo a cikin hadisi, ɗabi'u guda biyu ba wani alheri sama da su: kyakkyawan zato ga Allah, kyakkyawan zato ga bai Allah. Kai kowa wali ne a wajenka. Har ma ake cewa to wanda ma ya kai, akwai bayan Allah da in suka kai wannan waje ma ana ce musu sun hau kudubaniya kaza kaza, su duk ba na banza a wajensu, duk kowa su yi kyakkyawan zato na Allah ne duk ga baki da duk abin da zai su karyata idan su ma, a kuma kai ido kai ka gano ba haka ba, duk ga baki da ana ce musu yan ihsani. Sun huta, sun yi wa Allah kyakkyawan zato, sun yi wa bayan Allah kyakkyawan zato, shikenan. In kai wa mutum kyakkyawan zato, aje ba na kirki ba ne, kai ne ya cuce ka. To kaka je kai wa mutum mummunan zato kuma ya zama na kirki ne, baka jawo laifi, baka bangaro laifi ba. Shi dai kyakkyawan zato ba laifi a cikinsa. Ko na banzan kai wa kyakkyawan zato, kai ba kai laifi ba, dama haka aka ce kai. Shi da banzansa can Allah ba zai kama ka ba. Amma ka je kai man mummunan zato kuma na kirkin ne, to shi kuma nan Allah zai kama ka, ba ka da dama ka ce ai ban sani ba, a ce to waye sa ka yi, ai kyakkyawan zato aka ce ka yi duk ga baki ɗaya. To wannan kenan. Wannan bai hana ka karɓi haƙƙinka ba, wannan kai bai hana ai haddi ba, wannan bai hana ai kaza kaza. Amma da an gama, tunda mazhaban mu ta Malikiya, shi haddi ya wanke mai laifin. Duk wanda ya laifin da za a yi ma haddi, in dai ba a iya jefar da haddin ba, ba a iya karɓar tubansa ba a kaza, to in an yi haddin kuma ka a wulaƙanta shi, yanzu ya zama ya kuma wani daga cikin ma wanda suka yi ma haddi, yanzu kuma gangariya ne mutum ya zama na Allah kaza. Shi haddi wanke zunubi ne a wajen kaza. Wannan kenan. To kyakkyawan zato ga Allah, kyakkyawan zato ga bayan Allah. Haka ɗabi'u guda biyu ba sharri irinsu: yi wa Allah mummunan zato da yi wa bayan Allah mummunan zato. Kai kowa ba mutumin kirki ne a wajen ka ba, kai kowa ba mutumin kirki ne a kai kaza kaza, saboda zuciyar ba kyau, dan haka yake gana ba kai ba kaza kaza. Wanda kuma muna da wani wa malam Sisa ba Allah, duk abin da ka zo ka nema a wajensa, na farko dai ba zai hana ka ba. Malam sai ba na aran kaza, zai ce gashi. In ka je ka yi aiki da shi ka gama ka kawo masa, to goban ka zo zai baka.
Amma in ka je kai aiki ka jefar ko kai kaza ka, to shi ne ta zo ya ɗau abu. Amma kuma ko kana ganin sa gashi, ba za a baka ba. To ba za ma'ana ba duk wannan ba ka san me kirkintawa, ka san me kaza, mutum kaga ya halaka ma abu ko ya lalata ma abu ko ya kaza, wannan ba kuma gobe kuma ya kuma dawa ka kuma bashi, ko kuma ka kuma miƙa kanka ya kuma cutan ka kuma ka ce keke ba wannan ake ai kowa dai yana da fahimta ko? Kowa yana da fahimta ya gane, ba wai mutum ya ta cutar ka ba ka ce ai kyakkyawan zato aka ce, a ba wannan ake nufi ba. Da ya yi ma abin da yanzu kai ai yaƙini ka hau ganin sa kai tantiri da yanzu yaƙini ne zato wai ake nufi. Yanzu tantiri ne wannan, kai yaƙini ka gani. To Ubangiji ya faɗa yana sifanta munafukai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su ma'anan munafukai za'anni na billahi zanna, an yi wa Allah mummunan zato kenan. Wannan shine munafiki, bai wa Allah kyakkyawan zato. Za'anni na billahi zanna sau, su kullun su ne wa Allah mummunan zato, ai bala'i ne zai zo, ai ba alaihim da'iratu, ai ko bala'i ne kewayewa ya haɗu da su, in ji Allah. Ai su ba sa zaton mun alheri. Wa ghadiba Allah, kuma Allah ya fushi da su, wala ana kuma ya la'ance su, wa adda lahum jahannam, kuma ya tanadar musu wuta, wa sa'ad masira, makoma ta yi muni. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum arda, abin da ya halakar da ku mummunan zaton ku ga Allah. Da kun yi wa Allah kyakkyawan zato, kun sha faila kun fanta, ai ga da kaza kaza. Ko dan haka kuka zamanto taɓaɓɓu. To in sun yi haƙuri ma a wutar da ita ce dai makomansu, in kuma sun nemi a yarda da su dai ba za a yarda da sun ba. Da sun yi abu. Don haka ma za ka ƙur'ani gaskiya ne, kuma kullum sai haka ƙur'ani. Yanzu zaka ji abin da Allah yake cewa wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum, wannan abin da ya same ku mummunan zaton ku ga Ubangijinku ne, ardakum, shi ya halaka ku, fa asbahatu min al-khasirin, kuka waye gari tabaku. Fa in yasbiru, to in sun yi haƙuri dai fa nar ma wuta dai za su shiga. Masu wala. Wa in yasta'tibu, in sun nemi utuba yadda a yadda da su dai, fa ma hum min al-mu'tabi, ba za a yadda da su ba dai. Ai sun riga sun yi mummunan zato a duniya. Sun ma bin hanyar bayan Allah, sun ma korewa bayan Allah jama'a ta. To yanzu saboda mummunan zato mutum ya hana ka bi bayan Allah, ya ce yaudara ce, ya ce damfara ce, a yi bin wani kowa tasa ta kaza kaza, mu ba wani wanda ya isa ya ma kaza wajen ba wani kaza kaza, ai damfara ce, ai ba wani zancen ma'arifa, kawai tara Allah da wannan shirka, komai ya lalata. Allah ya ce to yayi kyau. Yanzu shi yayi nesa da na Allah ko bai yarda da su ba ko, to wa qayyadna lahum qurana, Allah ya sai in hada su kuma da na banza. Nan kuma dole ya bi su. Ce ai wayewa ce, yau in ba mu bi su ba kuma ai za a ce kuma mu muna yin waje ɗaya. Kai ya ki bin na Allah, amma ya bi shaidani wai dan ka a ce shi ba wayayye ba ne. Kuma yanzu wannan zamani washe za a ce kaka bi kaza kaka sai waliye ne ba a ce ka bi ba, amma duk na banza dai za a ga ana ta kawo kaza duka baki da ko ga mutum bai bin yan uwansa yan ɗariƙa, ba ruwansa da su, amma maƙiyansu yake bi. Maƙiyansu bai so ma a faɗi wani abu na ɗariƙa, ai maƙiya za su ji su ce na daban ne. Ina ruwanka da wani maƙiya? Walan tarda ankal yahudu walan nasara, ba su zai da kai. Wayannan sun yi wa Allah mummunan zato, sun yi wa bayin Allah mummunan zato, ba wani wali a wajensu, ba wani mutum, kowa ƙato ne mai kashi. To dama shi walin an ce ba ƙato ne mai kashi ba, amma kuma hadaran Allah ne, shi annabin baya kashi, amma kuma hadaran Allah ne duk gaba ki. To wanda ya fara daga nan, to kai ina, kai ina kusa da shi, duk gaba ki. A hana abu na Allah din, sai dai a dinga sa mutane su bi na banza din. To qayyadna lahum qurana fa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma, sai ma wa masu da na banza su ƙawata musu gaba da baya. Wa haqa alaihim alqawl, sai faɗi ya cancanta a gare su na halaka. Fi umamin karkala, shigar da su cikin al'ummar da ta shige kafin su, mina jin wa insu, mutum da aljan, innahum kanu kasir, wa'annan tababbu ne. To wali kullin darajatun mimma amilu, Allah da ya ce to kowa dai ma dai ko masu kyakkyawan zato ku ta kayan ku, Wa Allah kyakkyawan zato, ku yi wa bayan Allah kyakkyawan zato, ku ta shan daɗi duniya da lahira. Ku yi wa yanda kuka tafi da kyakkyawan, haka za ku je ku tarar da Allah, haka za ku je ku tarar da lahira, haka za ka yau mana hashirul muttaqina ila Rahman wabdan. A kilisa ma za a tafi fagen tashin kiyama, kilisa ma za a yi kan ingalmun ma dawakai da raƙuma da kaza na zinare a kilisa za a waya nan kowa tsirara zai tashi, ba wani mai daraja. Wala kiratu akbaru darajatin. Allah ya ce lahira ita tafi daraja. Duk wannan darajoji da muke gani a duniya, lahira ta. Kai dai aikin daraja maka gani ba ka je da lahira. Bi masu daraja maka gani in baka je kaya, amma wanda ya yi mummunan zato shi kenan. To dan haka baban mu Annabi Ibrahim, tunda shine uban musulmin duk gaba gida, shi ya ambace ma musulmin, yake mana faɗa akan wannan zancen mummunan zato ne. Ke cewa fa ma zannukum bi rabbil, wai me zaton ku ga Ubangiji? Alheri, khairan, alheri muka. Fa ma zannukum bi rabbil alamin, shine ba fa ma zannukum bi ilahul alamin, ko fa ma zannukum bi rabbi, mai tausayi, mai tarbiyyansu da tausayi da buɗi da falala da komai. To duk gaba ɗaya Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ke cewa yana daga falalan Allah abinda zai sa mu karewa Allah kyakkyawan zato. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a Qur'ani, gashi dan adam ma tambaya zai ma ranar tashin kiyama me yasa, amma sai Allah ya ajiye ma kuma amsa. Za ka ga wata jarrabawar question ne da amsa a haɗe, tambaya ce da amsa a haɗe, sai duk da dai amsa za a sa ma ita cikin wayansu kuma na kaza kaza. Yanzu a tashin kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaya. Shi mai tafsiri ya ce kafiri, ya ayyuhal insani, ya kai dan adam kuma waye, ma garraka bi rabbika, me ya rudar da kai daga Ubangiji nan naka mai karamci? Misali, kai dan alhaji, me yasa ka je kai ta facaka da kuɗi? Haka ka gaya maka, kai dan alhaji ko kai dan muloniya, me yasa ka je kai ta facaka da kuɗi? Allah me zai ce ma? Saboda ni dan muloniya ne, baba kan komai facakar da ne da kuɗinsa, kuɗin ba zai ƙare ba. To haka Ubangiji zai tambaye mu, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbika alkarim. Manzo Allah magana yake da Qur'ani, shi aka saukawa. Manzo Allah ya zo shi ya sai ya ji mai karatu yana ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbika, manzo Allah ya ce garrahu karamu, karamcin Allah ne ya ruɗe shi. To ai ba karamcin Allah ya ruɗe ka da wani abu ya ruɗe ka da ba wannan ba. To bi rabbikal karim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, Allah ya ambata a nan wajen, ya ambaci karamcinsa. An ce ya isa mai karamci ka ce assalamu alaikum, kaka ce ni ne wani ko daga waje kaza nake, assalamu alaikum, ya isa mai karamci. Ce ba ko ne can Annabi Ibrahim baki ne suka zo maka kawai salam, kalu salam, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Fa malam to a zauna, a zauna, bari mu zo. Fa malam bisa shi bai zauna din tare da su ba, ja bi ijilin hani sai da ya soyo sa. Bakin da baka sani ba ka soyo musu sa, kuma ran da ka san bakin kuma ba shi kuma me za a so, me za a soyo musu? Wannan karamci ke wai karimi. To Allah shine akramul akrami, Allah shine mafi karamci. Duk wanda ya tafi wajen Allah ya san ya tafi wajen karimi tabaraka wa ta'ala. Allah karamci da to Allah ya faɗi karamcinsa kuma ya gaggaya mana abubuwan karamci. Me yasa Allah ya kawo karamci nan? Dan mu yadda mu tabbata a zuciyarmu rangwamen Allah da gafara Allah da rahama Allah, ma'ana yafewar Allah da abatta da maganan ma da an lulluɓe ma abu, da an lulluɓe ma abu. Rangwame shi kenan a ce an yafe ma, afuwa an yafe, gwamnati ta yafe ma, ko a ce an yafe ma sai ka an shigar da kai aljanna. Gafara kuma a lulluɓe ma, a suturce ma abu duk gaba ɗaya. Rahama kuma duk gaba ɗaya a ce ma ai an ma bar ma magana, an ji tausayin kama ga ma dan abu je ka ɗan yi jari duk gaba ɗaya. To wannan kenan. To da haka Allah ya kawo karamci. Ubangiji ya tabbatar da wannan ni'imar tasa, ya dinga gaya mana abubuwan da ya mana ba mu ce ya mana ba, da falalarsa ya mana. Allazi khalaqaka, shi karimin nan fa shi ya halice ka baka zama komai ba. Fasawwaka, shi ya daidaita ka, bai ma halitta yadda ba za ka iya miƙewa tsaye ba.
Yanzu wani zai gina mutum mutumi, in ya gina ya katan kai yadda gangan jikin ba ta iya ɗauka ba, ko ya katan jiki yadda kafafuwan ba su iya ɗauka ba, dole sai an yi ɗakin, an yi kaza kaza. Yanzu muku halittar Allah, Allah ya yi daidai yadda in dai ba rashin lafiya ba, in dai ba kaza ba, yanzu muna tafiya ba wanda yake jin tsoron ya faɗi saboda wani waje ya rinjaye shi. A'a, duk Allah ya daidaita abun, ya daidaita, ya zama nauyin nan da nauyin nan da nauyin can da nauyin ka duk iri ɗaya. Ba a yi wata gabar ka kowace aka yi mata girma za a ga haka take buƙata nan wajen, saboda in ta zama siririya na wajen to faɗuwa za a yi, za ta faɗa. Za ka da ko an tsufa ko an yi rashin lafiya an rame, duk wa'annan wajen da suke da kauri ya rame wajen da ka to ya ga mutum ba zai iya tafiya ba, sai ana riga, saboda tsarin Allah ya lalace. Cuta ta lalatar da tsarin koko, tsufa ya lalatar da tsarin koko, shi kenan ba zai iya ta, sai ana rirriƙe shi, sai ana rirriƙe shi, sai ana rirriƙe. Amma duk inda ga Allah, to kuma wannan yasa irin wannan tsarin abinci da irin wannan tsarin exercise da irin wannan tsarin motsa jiki wanda halitta za ta dinga yin daidai, to yana da kyau kana tsara yadda Allah ya tsara ɗin nan. Ka kaje ka ta danna abu a ciki har cikin ya ƙato yadda kuma zai ja ka gaba, nan kuma ba haka aka kakkaje ka kici kuma ya rame har yadda zai gashi nan dai. Wannan irin tsari na abu. Don haka ibadodin nan namu, sallolin nan duk gyara jiki suke, bayan kuma lada din da komai. Da haka ce duk wanda ya ci abincin dare ya tashi ya taku ko da 50 ne, ya taku ko da 50 ne, ko ya yi nafila, ko ya salatin fati 50, duk dai sun tsaya a wannan duk gaba gida. A kaka ci abincin dare ka kwanta, to shi kuma abincin rana ba komai, abincin safe shi kuma ba komai dan ka ci ka kwanta, shi kuma yana buƙatar ya shiga ko ina ya bibbi. Ko ya ce in ka ci shinkafa ko ka ci kaza kaza, sai yunwa ta ce da 'ya'yanta to kowa ya laɗe ga jifa na, to yunwa ta ce kowa. Amma in ka dama fura malam ka zo za ka sha, sai mace da 'ya'yanta to kowa ya ta kansa, ga malale nan kuma. Yanzu wannan sai ya shiga ko ina. Ba addalaka, ya daidaita ka, ka zama mai daidaiton halatta fi ayi suratin ma sha'araka, ai fi ayi suratin sha'araka. Ba da haka ba, duk yanda ya ga dama zai kira ka, amma dai falalarsa ya yi ma hoto mai kyau, ɗan adam kyau ne da shi, su ba ce. Shehu radiyallahu anhu ya ce Allah ya ce mu kalli raƙumi, hal yanzu afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali. Shehu radiyallahu ya ce Allah ya ce mu kalli raƙumi, ya Allah ya halicce shi. Shehu ya ce kila ɗan adam allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka ko fa'adalaka duk ɗaya, fi ayi suratin ma sha, kila ɗan adam ta fi kila raƙumi kyau. Shehu ya ce abin da yasa Allah kuma ɗan adam shine insanul kamil, shine hadaran Allah, kansa da hannayensa guda biyu da kafafuwansa suna nuna hadaratul khamsi, hannayensa biyu da kafafuwansa guda suna nuna haqa'iqul arba'i, yatsunsa biyu suna nuna kaza, nisabu da kaza da kaza da kaza da ba adadi. Can tafsirin la'arafi, ai duk shehu ya kawo mana wannan wajen cikin tafsirin la'arafi duk gabaki ɗaya. To amma Allah bai ce mu kalli dan adam saboda sai abin ya zama sha'awa. Dan adam kyakkyawa ne, kyakkyawa, kyan halaran Allah, kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin ya, amma dai abin komai kyansa da gani ma abin da kuma dai wakila ma ba kyau ne wani abu, sai tafakkuri na hadaran Allah. Amma dan adam kuma sai abin ya zama sha'awa. Da haka Allah bai ce mu kalli dan adam ba, amma da ka kalli dan adam kai tafakkuri shine babban abin da aka shiga hadaran Allah, saboda kalifan Allah ne ma, hadaran Allah ce duk gaba ki ɗaya. To alhamdulillah dai, alhamdulillah, bai dace a dinga bayani ba dai dan karatun nan ya zama dai kafin saba'an Allah da mai fatiha. Alhamdulillah.